Kaga dan azumi, ni fa wannan abun ya ishe ni haka. Kullum abu ɗaya, ba za ka samu ka neman mana mafita ba. Kullum muna zaune sai dai kullum muna nan gurin. Ha ba ni wannan rayuwa ba za ta yi haka ba, ya kamata ka neman mana mafita.
Wai dan Allah dan Annabi, har yanzu baki fahimci ba wanda ke rufa wani asiri sai Allah ba ne?
Na san da haka, amma ka san dai zan ba zai yi ba a ce kullum muna abu ɗaya. Magana aure tun da ake so a zo a yi ta, amma ka ƙi ka mai da hankali. Kullum sai dai ka jawo ni ka kawo ni nan gidan, haka ake yi.
Haba dai. Wai dan Allah, yanzu bacci kike ga ina yi ko akwai kike ganin ne? Duk motsin da nake ba ki gani ne?
To amma dai ka san Allah ya ce tashi in taimake ka, inda ka motsa ka yi yunƙurin yi da Allah ya baka dama, amma kullum kana zaune sai dai ka jawo ni ka kawo ni nan gidan. Ni fa na gaji gaskiya da wannan rayuwa. Kawai in zaka aure ni ka aure ni, in ba zaka aure ni ba kuma shi ke.
Allah ki wannan.
Ina gaji da doguwar magana, mutum kawai, amma gaskiya ne.
Dama da kuke cewa
Subhanallah. Malam. Me ya faru? Lafiya?
Yanzu yaron nan da na gaya miki na ce kar ki sake zuwa ƙofar gidan nan. Ashe duk zame-zamen da kuke yi, kuke cewa ɗin sassautawa, kuna yi ne akan wannan yaron. Yaron da ya zo na sa shi a gaba na ce masa idan har gaskiya ne yana son Aliya, to ya turo min iyayensa mu yi magana da su, sai in ba shi ita wuri. Na yanka masa lokaci, har lokacin da na yanka masa ya ƙare ban ga iyayensa ba, sai kuma daga baya sai i biyo ta bayan gida, sai ya dinga zuwa wajen Aliya, sannan ki kuma ki ɗaure masa gindi ki rinka ba ta dama tana zuwa tana yin zance da shi a gobe.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah dan Allah.
Ban sani ba mansu, ko kina da wani amfani da kike amfanuwa da wannan yaron ne isa kika ba shi dama yake zuwa ƙofar gidan nan?
Malam, babu wani amfani da yaron nan yake mun illa Aliya tana son sa.
Kira mun Aliya ta zo ta gaya mun daga bakin ta shi ta zaɓa ba.
Matafiya, matafiya, matafiya ne, matafiya ne.
Ki Aliya, shin wannan yaron da yake zuwa wajenki ban gaya miki cewa ki fidda shi daga zuciyarki ba, ki fatattaki soyayyarsa daga cikin zuciyarki? Ina cewa ban gaya miki haka ba?
Ka faɗa.
To me isa kika yi aiki da abin da na gaya miki, ko irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na haife ki?
Ba haka ba ne baba, ba ni da kamar ka. Amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciya.
Ba za ki iya cire shi daga cikin zuciyarki ba?
Malam, dan Allah dan Annabi, wannan abu dan Allah ka yi haƙuri ka bar shi. Ka bar wannan magana dan Allah malam.
Abin da na fahimta, Aliya soyayya da take yi wa wancan yaron shine ba ta ke ta shiga ta shiga.
Malam, ya za a yi yarka ta so wani fiye da kai? Ai ba zai yiwu ba.
To da Allah tsaki. Ni ina da tsari. Tsarin ma kuma irin na addinin musulunci. Inda shari'a addinin musulunci ta ce ni ba zan tsallaka daga wannan ba. Irin wannan jetarangun da ake a ƙofar gidan mutane tare da 'ya'yayensu ba tsari, to ni ba za a gan shi a ƙofar gidana ba. Abinda shari'a ta ce, duk mutumin da yake son yarinya zai aura, to je ya tuntuɓi iyayenta, iyayenta su san da magana, a ba shi dama ya zo wajenta su yi hira da ita. Amma irin wannan abin da ake kai tsaye a ƙofar gidan mutane wanda yake janyo da kowane irin bala'i a rayuwa, ni ba za a yi shi a ƙofar gidana ba. Kina ji ko? Kar kuma da ka yau wannan yaron ya zo ƙofar gida, kowaye ma ki bar ta ta fita sai ina yi izini.
Shikenan malam, insha Allah ba za a yi haka. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Matafiya, matafiya, matafiya ne, matafiya ne.
Alhamdulillah.
Allah, kafin ku zo, ba a kula da wani ya shiga ya yi sallama da ni ba?
A'a, ai ba wani ne ya sallama ba. Mu ne muka zo muke tambaya, ya akwai wata magana da
Ba wani abu ne dama, a dan azumi muke nema, sirikinka da yaron malam naka.
So dan malam dai ɗana ne. Wannan akwai hurumin da za a iya zuwa neman ɗan malam gidana. Amma ɗan azumi ba hurumi na ba ne. Duk lokacin da aka ce za a nemi ɗan azumi, to cancanta yi a je gidansu. Sai a neme shi a can domin shi ba hurumi.
Dala kar ka damu baba, saboda an gaya mana cewa shi dan azumi ina nan gidan naka tsawon awa 24. In baya tare da ɗanka, ina tare da ɗanka.
Haka ne. To amma ai gidansu ya kamata a je a neme shi tunda nan ba gidansu ba ne.
To shikenan baba, amma abin da muke so da kai, in dai ba a kawo mana shi ba, za mu zo mu iya gayyata ka.
Matafiya, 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 matafiya ne.
To shi kenan.
Matafiya ne, matafiya, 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 matafiya ne.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
To dama ina kika ga lafiya? Abinci ba wannan kin kasa ki saka a cikin bakin ki. Ciki ba komai sai ruwa. Aliya, ki gaya min gaskiya. Kar ki rufe ni da komai. Waye miki ciki?
Ya aikin naku?
Ai ba aiki na je ba, ina tare da abokanai na ne.
To idan ba ku yi aiki ba, mu sun jawo mana aiki a cikin gida.
Baba, lafiya? Wani abu ne fa?
Kafin gaya maka abin da ya faru. Ina ɗan azumi yake?
Dan azumi ɗazu muna tare da shi, yanzu muka rabu.
To ka je duk inda ɗan azumi yake, ka kirawo mun shi yanzu nan. Kar ka yadda ka ji ko ina in ba neman sa ba. Ka ce masa yanzu nan maza ina san. Motar za ku.
Matafiya, matafiya, matafiya.
Assalamu alaikum.
Matafiya.
Assalamu alaikum. Ƙawata ta kaina.
Matafiya ne.
Na ganki lafiya kuwa? Na ganki wata iriya. Kin yi fari amma na cuta. Kin yi kauri amma kuma na kumburi. Anya kuwa Aliya lafiya?
Kin ga yanzu ya za a mu samu ɗan azumi, saboda duk shi zai fita da mu daga cikin wannan ruɗanin da muke ciki.
Ai wannan shi ya fi komai sauƙi, muna zagawa bayan layi za mu gaishe.
Dan Allah ƙawata, ki taimaka min ki raka ni gurin shi saboda ciki ne fa da ni.
Ciki? Haba, ni ina ganin ki na san akwai wani abu wallahi a tare da ki. To tashi tashi mu je mu je.
Matafiya ne.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa.
Ke ce abar sona cikin dare ko rana.
Ni da kai mun zamo fahanta da jini. San kai ya shiga rai har ya zo ya canza launi. Ni ma ko da yaushe kai kaɗai nake ta tunani. Ya ka zo an nuri farin cikin ruhina.
Ki na gani jiya cikin mafarki na, fatan da nake mu haɗa na kwana da ni da ke.
Kai na gani jiya cikin mafarki na, fatan da nake mu haɗa ko da kwana ni da kai.
Marhaban lale ni nake yi da ke, tunda na same ki ni na tsallake. Iya lokaci ne na ce zan dake, zan jira ya abar su ta sharan hawaye na.
Eh, bayyanar soyayya a duba kan fuska, cikin masoya na kai nake yi wa barka. Ka kwantar da hankali, amanar ka na ɗauka, kai ne masoyina, ko na ce habibina.
Ke ce ta watan fil azal, ni ke na ɗauka tilo ƙwallo.